Tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda irin kukan da muka yi da ruƙunƙume juna da muka yi ni da Rabi mun ba wa kowa tausayi. Sai na taso ma sun zubar da ƙwalla. Dole haka suka tafi suka bar ni, ba dan na so ba, da da hali da na biyo su mun dawo. Sai kuma lokacin na ji na tsani Alhaji Baballe da ya ɓoye min ainihin inda zai kawo ni na rayu. Idan har ina son nasa da gaske, ko ƙarƙashin ƙasa ya ce mu je mu rayu, ai zan bi shi. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawal Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Na ɗaga kai daga tagumin da nai na kalli ɗaki na wangame hangame mai ɗaki ne mai tsayi da faɗi, falle guda ɗaya jal. Amma gaba ɗaya kayan ɗakina da aka zo da su irin su gado, kwaba, madubi da kujeruna sun shige tsaf, har da gurin da zan iya aje tabarma ko ƙaramar katifa na kwanta. Abin da kawai aka maida min da shi gida su ne fridge da kuma talabijin da bidiyo wanda dama nawa ne na gidan auren Mustapha. To me amfanin zaman su gurina tunda babu mahaɗin amfanin su wutar lantarki? Da inna ta taso ta bar min abuna, na ce to ina amfanin me za su min? Kawai ku maida su, idan ya so ko sai da su ne a yi, ko ɗan kunnen gol a sai min. Juyawa ta da sauri ta bar gurin. Ɗakin wadatacce, na yi mamakin da ba a yi hikimar ƙirƙirar rumfa a cikinsa ba, tunda akwai wadatar wuri. Yanzu haka zan ta zama idan Allah ya ƙaddari zan haihu, ne ta tara yara a ciki. A shafe yake ko'ina da siminti raɗau, sannan an yi masa fenti kalar omo mai haske. Ɗakin ya yi kyau sosai, an zagaye labule ko'ina na ɗakin. Na yi mamakin ko shi ma ɗin na ƙasa ne kamar sauran, yadda na ga an gyara shi tas da shi. Ta jikin labule na da ya ɗage ina hangen wangalelen tsakar gida. Shi ma shafe da siminti, ga wani ɗaki yana kallon nawa ƙofar a rufe. Na yi tunanin ko shi kuma na waye, wani ɓangare na zuciyata ya ce oho. A hankali na saki ajiyar zuciya lokacin da na tuno ɗan gidan da na yi rayuwa tare da Mustapha. Na kuma tuno akurkin ɗakin da Malam Sadi ya saka ni a ciki. Ne murmushin takaici na ce kai Allah ya isa, Malam Sadi ya cuce ni, sai ka ce wata tantabara, har yau ba na fasa tsine masa da neman sakayya a gurin Allah. Na kasa mantawa da shi, na kasa daina tsanarsa duk da nisa da muka da shi. Dan daga baya an ce ya tashi daga unguwarmu, wai ya yi wani gida a unguwar Dabai. A hankali na zame jikina na ɗan kashin gida akan matashina guda ɗaya, saboda kaf jikina ciwo yake. Tafiyar da muka yi ba ta wasa ba ce tunda ni ban saba zuwa ko ina ba mai nisa irin haka. Son samu ne a ce na samu ruwa mai zafi na yi wanka, ko na samu na warware gajiyata. A hankali 'yar hayaniyar da nake jiyowa hagu da dama na zuri'ar gidan ta fara raguwa har ya kasance sai ɗaiɗai. Na saka hannu na ƙaro kaifin rinɗimemiyar fitilar ƙwan da ke haska ɗakin, don gani ne kamar shirin mutuwa take yi. Da na san inda zan zo tun wuri da na tanaji cocila guda 12. Saboda ni babu abin da na tsana irin duhu, shi yasa kullum na sallah abu na biyu da nake roƙa bayan na roƙi gafara da rahamar Allah shine neman tsari da azabar wuta da azabar kabari da duhun kabari. Dan ina tsoron duhu, na tsane shi gaskiya. Gajiya ta sauko min, na fara zuba hamma, a hankali na fara limshe ido har ban san lokacin da bacci ya gaba da ni ba. Har na fara mafarkin gane nan ina ta rusa ihu ina hawaye, kawai sai jin sallama ne a tsakar kaina. Na buɗe ido firgigit, na dirko da ƙafafuna ƙasan ledar ɗakina, ido na yi tar akan fuskarta. Haka nan na ji na razana da ganinta. Ne sauri na gyara zama na ce sannu, ta ce yawwa hannunki, ki yi haƙuri na tahe ki daga barhi. Na yi ƙoƙari na ƙirƙiro wadataccen murmushi akan fuskata ban tanka ba. Ta ce dama zuwa ne zan ɗau itilar ƙwaina da aka ara miki. Ni ma ina so zan yi amfani da ita saboda ta wurina man ya ƙare. Gabana ya yanke ya yi wata mummunar faɗuwa. Za ta bar ni a duhu kenan a ɗakin da ban taɓa zama cikinsa ba sai yau. Ɗakin da na rayu cikinsa ma na san saƙo da lungunsa, tsoron shigarsa nake yi idan da duhu. Ina ga wannan? Muryata na rawa na ce to. Kamar na roƙe ta ta bar min ko kuma ta zauna mu ga hasken tare ko kuma ni na tashi na bi ta ɗakinta. Amma na kasa furta komai, ina ji ina ganin ta sa hannu ta sungumi dan fareriyar fitilarta ta juya ta tafi. Na bi bayanta da kallo.
Take wani matsanancin duhu ya ziyarci zuciyata ya mamaye ƙwayoyin idanuna. Lokaci ɗaya a firgice na juya na kalli sassan ɗakina gaba ɗaya kwabobin da suka yi tsari a cikin ɗakin na ga sun rikiɗe min zuwa wasu baƙaƙen aljanu, kuma kowanne ya hangame baki ya miƙo hannu zai ɗauke ni ya wurga ni cikin ƙaton bakin. Na daka wani uban tsalle sai ga na ƙofar ɗaki na tsaye na yi wuƙi-wuƙi ina rawar ɗari ina ta mazurai. Maimakon na samu natsuwa sai dogayen bishiyoyin da nake hango kawunan suka fara firgita ni. Har ido na ke hango min suna wasan gaɗa har da tsalle. Ne sauri na rintsa ido na ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na shiga uku. Ya Allah ka kuɓutar da ni ka kamun agaji. Na ƙara rintsa idona na fara karanto ayatul kursiyu ina zuwa ina maimaita, bana jin ina iya kaiwa ƙarshe sai na cafko wata. Dan gani nake yi da na bari na kai ƙarshe abubuwan da nake tsoro za su taho a guje su tumurmushe ni. Allah ya sani firgita da tsoro na yi shi har ban ma san wane iri ne ba, har na rinka fatan na ci gaba da rintsa idona. Abin ya zarce a mafarki nake wanda zan tashi na farka tamkar ina kan gadon innata. Abubuwan da suka faru ba su taɓa faruwa ba, amma ina gaskiya ce, gaske ne. Bana kuma jin motsin kowa, na durƙushe nan ina ta maƙyarƙyata ina karanto ayoyin Allah. An ɗauki lokaci mai tsayi na ji takun takalmi, ne saurin buɗe ido na Abdullahi ne, har ga Allah na ji daɗin zuwansa. Ko ba komai zan kuɓuta daga azabar kaɗaici da baƙin duhu. Amma ba wai don a lokacin zuciyata na marmarin ganinsa ba kamar yadda take hana ni sakewa. Shi da kanshi abin ya bashi mamaki ya ce Mariya. Ban iya amsa ba illa dai na miƙe muka shiga ɗakin a tare. Ya yi sauri ya zaro cocilan ta aljihun shi. Ya haska ɗakin, haske ya wadata. Ga ta ƙarama mai kaifin haske. Ni ajiyar zuciya kallon shi ne wani iri. Sau ɗaya na ɗauke kai. Na nemi guri na zauna, ya cire babban rigarsa ya ce garin ya ba a baki fitila ba. Ai ban iya ɗaga kai na ƙara kallon sa balle ya sa ran zan amsa masa. Maimakon haka ma sai kawai kuka ya ɓalle min, ina yin sani da sautin da zai iya ji. Nan da nan ya ruɗe ya fice daga ɗakin, sai gashi ya dawo ɗauke da wata hitila ƙatuwa mai matuƙar haske. Ya ajiye ya fita, ya zo da ledoji, tun a hanci na na fara jiyo ƙamshin kaji ne gasassu. Ya ajiye ya gyara mana labulen da ya ɗage ya ce sauro ko? Ya dawo ya zauna kusa da ni ya dafa gadon bayana, na yi maza na zame na matsa, ya shiru, jikinsa ya ƙara yin sanyi. Ya ce ki yi haƙuri Mariya. Na san za ki ga abubuwa daban ba yadda kika zata ba, ina so ki ɗauki haka a matsayin ƙaddara wacce kowane bawa da yadda akan ƙaddaro zai rayu. Muhimmin abu dai shine dan ni kika zo kuma ni kike so, ki manta da kowa da komi ki tsaya ki kalle ni ni ɗaya. Ni kuma idan Allah da zan tsaya miki, na cike miki dukkan gurbin da kika rasa. Ko mai kike so ki gaggawar faɗa min, idan Allah da zan yi miki iyakar ƙoƙarina da iyakar abin da na samu. Zan tsaya miki da komai tamkar kina rayuwa ne a cikin garinku. Kin san idan kana da iyaye ya kasance kuma kai mai jin magana ne, mai biyayya ne, dole ne ka bi abin da suke so. Ni ma kaina na so a ce na fita gari ko don nisan da na da gurin sana'ata. To ba a bani damar haka ba, ni ne babba a gidan nan, kuma ni kaɗai mahaifiyata ta haifa. Ba ta ƙaunar ganin na yi nesa da ita, dalili kenan na haƙura na zauna a nan. Ban kuma damu ba saboda ganin nan ce mahaifata. Ke ma ina so ki yi haƙuri saboda ni, ki zauna da kowa lafiya, ki kama kanki. Ki kawo tsari mai kyau na zaman ku wanda zai zama mutan gidan nan su yi koyi da ke har ma mutanen gari gaba ɗaya. Abin da na sani ina son ki Mariya, wani irin so mai zafi da Allah ya jarabci zuciyata da shi. Tun daga wata rana da na fara ganin ki a tsaye a bakin titi ban taɓa samun natsuwa ba gamsassa sai yau da na ganki a muhallina a ɗakina matsayin kuma matata. Ya ce ki ɗauka so wani babban al'amari ne mai girma da rayuwar aure ke ƙarko da daɗi ƙarƙashinsa. Ki bani haɗin kai mai rayuwa mai daɗi Mariya. Ban iya ɗaga na kalle shi ba, yi ta magana da iyakacin hikimominsa ban ce kanzil ba. Jikinsa ya sanyi ya miƙe ya fice, ya daɗe bai dawo ba har na fara tunanin ni ɗaya zan kwana cikin wangame mai ɗaki kamar wannan. Can kuma sai gashi ya dawo da shirin bacci, ya kwanta akan doguwar kujerata. Sai zuciyata ta yi sanyi ne ajiyar zuciya na juya wani irin bacci mai daɗi ya ɗauke ni. Ni dai ji na yi kawai idona ya buɗe, shi na fara gani akan sallaya. Ya ɗaga hannu sama yana addu'a, ban san iya tsawon lokacin da ya ɗauka zaune ba.
Domin lokaci ya riga da ya nuna an daɗe da fitowa daga masallaci. Kuma na daɗe ido na buɗe bai san ina kallonsa ba. Yana kwarara addu'o'i waɗanda bana jin sautin abin da yake faɗi. Hakan da na gani sai zuciyata ta yi sanyi, hankalina ya kwanta, don ba ƙaramin mutum ne Allah yake yadda da shi ba har ya fahimce shi sannan kuma ya bashi irin wannan matsayin. Amma ga wanda ke son Allah da manzansa. Ya gama addu'o'insa, lokaci mai tsayi ya shafa a natse ya miƙe yana linke sallaya, idonsa a kaina muka haɗa idanu. Na miƙe a kasale na zuro ƙafafuna ƙasan gadon, yana murmushi ya zauna a kujerar da ta ke fuskantar inda nake zaune. Barka da tashi, ban ce komai ba saboda miyau da ya taru a bakina. Na ɗaura ɗan kwali ina ƙoƙarin yafa mayafi, ya ce mu je na gwada miki banɗaki, na san zaki buƙace shi. Na miƙe tsaye na ƙara gyara zaman mayafi na, ya wuce gaba ina bin sa, ya nuna min banɗaki, ya raɓe na shige. Banɗakin ginin ƙasa ne amma babba da shi, gaba ɗaya an shahe shi da siminti, sai dai baya da rufi. Saboda haka hakan ya taimaka wajen hana zaman wari da kuma ruwa. A bushe yake ƙyan, babu ko ɗigon ruwa, sai dai 'yar siririyar hanyar da aka yi wa kwata. Ga gefe guda kuma inda aka killace don samun damar yin wanka ba tare da ka matsi shaddar ba. Hankalina ya kwanta da banɗakin, na ji tamkar na gidanmu ne. Dama babbar matsala a wurin zama ita ce ta rashin kyawun banɗaki da madafar abinci. Hankali kwance na gama abin da nake so na fito. A taƙaice na kalli gidan, babu laifi. Kewayenmu daidai gwargwado yana da tsarinsa, gashi tafkeke. Sai dai duk girmansa ɗakuna uku ne kacal a cikinsa, biyu a jere, ɗaya kuma can gefe yana kallon ɗakunanmu, wanda yake shine mallakar mai gidan. Duka ɗakunan uku ginin bulo ne, kuma gidan tsab yake a share, da gani matar gidan mai tsafta ce, kuma ko ina ya sha sabon fenti fari na farar ƙasa tas. Na same shi ya kwanta inda na bar shi, na wuce na hau kan sallayar da ya shimfiɗa na sallah. Na daɗe ina zaune zaman lazimi, zama mai tsawo kuma har da rashin son magana da shi, har sai da ya ce, ya sayyada, addu'ar ko bata isa haka ba. Duk da haka bayan nan na ɗau lokaci sannan na shafa, na naɗa sallaya na koma inda ya zauna. A natse na ce ina kwana, ya washe baki, lafiya lau amarya. Kin sha ƙamshi, an tashi lafiya, yaya kwanan gidan Abdullahi? Na limshe ido na yi ɗan murmushi, muka yi ɗan shiru sai ya miƙe. Ya ci gaba da min nasiha da kuma ban haƙuri akan duk wani abu da nake ganin ya min ba daidai ba. Ni dai ban iya ce masa komai ba. Bayan nan an wadata ni da kayan kari masu kyau, ga kuma ledojina da aka shigo min da su. Babu daɗewa matar gidan ta shigo ɗakina ta ce idan kina buƙatar ruwan wanka ki faɗa zan ɗora miki. Na ce na gode ƙwarai, zan yi ma da ruwan sanyi. Ta ce to shi kenan. Ta juya ta fita, na bi ta da kallo, yanayin fuskar ta tamkar bata da fara'a. Ko kuma kishi ne dai oho. Na share ɗakin na gyara shi tsaf, na yi wanka ina shiryawa, yara daga sassan suka fara shigowa suna gaida ni. Na shimfiɗa mana babbar tabarma suka zauna, ina cikinsu ina jin hirarrakinsu. Ba dai na saka musu baki, wata mai zaƙin murya ita wai Jiddo, ita ke faɗa min sunan kowa. Matar gidan na can gaban kwatami tana wanke-wanke, mai gidan ya shigo. Ya faɗaɗa murmushinsa, ila a yadda ya gamma ne abin yi masa daɗi. Ya ce Amariya ke da yaranki ne? Suka ruɗe suna gaida shi, ya ce to ku raka ta gurin mai fara ta gaishe ta. Ta shiga kowane sashe na gidan ta gaida su. Sai ya juya gurin matarsa ya ce, Safara'u ko ke za ki raka ta idan kin gama? Bata ba shi amsa ba illa mai da hankali da ta yi wurin wanke-wankenta kamar bata ji shi ba. Bayan sanda ya ambaci sunanta sai da ta ɗago kai. Ya kaɗa kai ya ce Fatsima ku raka ta, suka ce to. Na miƙe na ɗauko mayafi na, yaran suka wuce gaba. Wasu kuma na take min baya. Haka nan na ji wani nishaɗi sai ka ce sarauniya. Karɓa ta mutunci ko ina da na shiga suke min. A sarari da na ga mai fara na tabbatar da kyan da Abdullahi ke da shi na mai farar ne. Bambancin su dai girma da kuma jinsi, amma kana gani za ka gane ɗa da uwa ne. Da na tashi fitowa yawancin yaran sun kama gabansu, sai Jiddo ce kawai ta min jagora na dawo. Na samu matar gidan tana kiciniyar aikin da Abdullahi ya kawo mata. Na mata sannu, na ce ko akwai abin da zan kama miki. Kanta a ƙasa ta yi saurin cewa a'a na gode. Na taka a hankali na shige ɗaki, na kwanta da gingine kan doguwar kujera. Sai na ji hawaye ya zubo min. Ban kuma damu na share ba, ban kuma san safiyar yau abin da ya karya min zuciya ba. Sai ji na an ce kwanciya kika yi ne? Ne saurin tashi na share hawaye sai jikinsa ya saki.
Ya zauna gefen gado ya shiru ya dukar da kai, sai kuma tausayinsa ya kama ni. Gaskiyarsa shine abin dubawa. Shi na aura ba ƙauyensu ko jama'arsa ba, shi kaɗai zan rinƙa kallo na manta da kowa. Domin shi nake so kuma shi na biyu. Idan har kana ƙaunar mutum ƙauna ce ta domin Allah, to babu ruwanka da kallon kowa da komai sai shi ɗin. Tabbas ƙaunar da nake masa mai tsafta ce. Na ce, wani abin zan yi ne? Ya ɗago kai ya kalle ni da duban mamaki, sai ne masa murmushi wanda ya ƙarfafa mishi gwiwa. Ya ce, a shigowa dama kawai ne. Naga kuma 'yar hirar take sun tafi, wataƙila kina cikin kaɗaici. Na limshe ido ina mashi murmushi. Kaɗan kaɗan yake min hira, hirar da ya rabanta duk nasiha ce da haƙuri. A taƙaice ina jin sa da kunne ina kuma fahimtar sa a nazarci. Cikin kwana 2 na gama rungumar ƙaddara, don na san aure na ma da Abdullahi wani sashi ne daga cikin kundin ƙaddarata. Na kwantar da kai na miƙa wuya na kuma nemi taimako a gurin Ubangiji. Na gane Abdullahi jarumin namiji ne mai tsayuwa akan hidimar iyalinsa. Sunan muna can cikin ƙauye ne, amma rayuwar da muke ciki ta fi ta wasu 'yan birnin rufin asiri sosai. Babu laifi gaskiya, komai da muke nema na buƙata yana ajiye mana. Yana kawo mana, sai dai mu ci mu rage mu ba wa wani. Illa dai kawai a girka, wannan kuma ni ce jagaba. Komai da nake so na salon girkin da nake so zan rubuta masa a takarda. Idan ya shiga gari zai shigo min da su. Ni kuma zan zauna na rangaɗa masa girki, musamman ran girki na. Sai dai matsalar da na fara samu daga abokiyar zamana, wacce tun ran da na kwana ɗaya a gidan na fahimci ba za mu daidaita ba. Miskila ce ta ƙwarai da gaske. Ran da na fara yin haɗaɗɗiyar dafaduka da ta wadatu da kayan lambu irin su karas da koren wake da su kabeji da yankan ƙananan tsokar nama wanda duk loma sai ka kwashi rabanka. Mai gidan ya ji daɗin girkin, yana ci yana yaba. Ɗaya daga ɗabi'arsa idan kuma bai masa ba baya gwalashewa ko kushewa. Saɓanin wasu mazan da sai an kuskure ne kake iya jin harshensa a sama suna magana, amma idan an kyautata shiru kake ji, musamman ɗa namiji irin na Bahaushiya. Kawai sai ga Safara'u ta shigo a fusace, ta durƙusa ta aje abincin gabansa. Ta ce, ni gaskiya wannan cakuɗe-cakuɗen ban san yadda zan fara cinsa ba. Da kayi loma ɗaya ka rinƙa jin kana tauna abu gwatsal kamar kana taunar ƙuda. Sannan duk yawan naman da ka kawo sai an gutsitsire shi za a zuba. Shi yasa na kawo maka ka gani a gabanka don kar ta ce gulmarta na kai, ni ban iya ci ba. Ya dariya tare da cewa, haka ne fa, ki yi haƙuri, yanzu me za ki iya ci? Ta ce mai ko zan iya ci dare yayi, sai dai ko shayi. Ya ce, to ba komai, bari na ƙara cin abinci na sai na fita na siyo miki. Te murmushi ta.